Fashe-fashen bama-bamai guda biyar sun kashe akalla mutane 25 a birnin Kano da ke arewacin Najeriya. Gwamnatin Congo na maraba da jin cewa shugaban mayaƙan tawaye Bosco Ntaganda ya mika kanshi ga kotun bin manyan laifuka.
Il a bien fait lui-même aller se présenter devant la justice parce que le temps
Ƙungiyoyin agaji sun ce 'ya'yan masu gudun hijira daga Mali a Nijar na buƙatar taimakon gaggawa. Prime Minister Zimbabwe Tsvangirai ya ce sabon kundin tsarin mulkin ƙasar shine tushen sabuwar Zimbabwe. An kama wani ɗan uwa kuma mai yi wa tsohon shugaban Libya Gaddafi hidima-hidima a birnin Alkahira.